A jama'a masu kallon mu da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu, inda muke tattaunawa da fitattun jarumai da kuma fitattun fuskoki a ɓangarori da dama. A inda a daidai wannan lokaci muke tare da babban baƙo wanda yake mashahuri, babban jarumi da ya daɗe ana fafatawa da shi a cikin masana'antar Kannywood da kuma cikin marubuta. Daga ji ba sai mun dogon bayani ba, mutane da yawa sun ga fuskarsa ko bai faɗa ba sun san shi. Wato sarki na nahiyar Afirka gabaki ɗaya na marubuta littattafan ƙagaggun labarai na yaƙi. Ranka ya daɗe, barka da shigowa wannan tasha tamu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aminu alaikas salam. Masu bibiyar mu da kallon mu yanzu haka suna tare da mu, za su so ka gabatar musu da kanka kai tsaye daga gare ka.
To jama'a, sunana Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Masha Allah, kuma sarki na marubuta littattafan yaƙi na Afirka baki ɗaya.
Ɗan auta dai.
Ai Allah ya riga da ya ba da kuma duniya ta shaida. Abdulaziz, barka da shigowa, muna yi maka barka da sallah da fatan an gabatar da ibada cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillahi, Allah ya sake kuma maimaita mana wannan shekara kamar yadda muka ganta lafiya.
Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. To a gadan-gadan za mu leƙa cikin shirin namu, yau ga ka a Babura Hausa TV. Abdulaziz, duniya ta san ka a ɓangaren rubutu, musamman abin da ya shafi ɓangaren rubuce-rubucen yaƙi. So amma kuma a yanzu mutane da yawa sun ji ka shiru, wasu suna ta cigiya ina Abdulaziz ya shiga, ina Abdulaziz, wanda a baya in dai aka ce ga wani littafi zaka ce Madakin Gini. Daga wasu gurare da yawa ake tafiya ko kuma a shigo cikin Kano ana neman littattafai na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Zancen makaranta maza da mata ko da yaushe zaka ji Abdulaziz Sani Madakin Gini. To amma kuma yanzu kamar kayi layar zana, kayi ɓatan dabo. Mutane da yawa wannan shine babban abin da yake a ransu da suke so su tambaya, shin ina Abdulaziz ya shiga?
To da farko ina yi wa wato su masoya ko makaranta albishir da cewa Abdulaziz Sani Madakin Gini yana nan, don wasu ma sukan ce wai na mutu.
Gaskiya.
To ban mutu ba.
Yanzu dai ga ka nan ana ganin ka a fuskar ka.
Ehe, ina nan a raye.
Gaskiya ne wannan, mu ma shaida ne.
Har yanzu ban daina rubutu ba. Wato abin da yake faruwa, shi zamani idan ya zo to dole ne kai ma ka bi wannan zamani.
Gaskiya ne.
A zamanin da da muke buga littattafai, a wannan lokaci ana siyan littafi over fiye da yadda baka zato. Kuma sannan kayan aiki na buga littafin da sauƙi. Dan zan iya ce maka duk abin da ka kashe sai ka samu kamar sa a riba.
Za ka samu ninkinsa kenan.
Ninkinsa. To abin da yake faruwa yanzu, takardar da muke buga littafi ta yi mugun tsada. A yanzu muka ce za mu buga littafi, to farashinsa zai linka ukun na da. Zai zamana mutane ba kowa ne zai
Ba kowa zai iya sa kuɗi ya siya ba, saboda farashin ya yi tsayi.
To saboda haka sai muka koma yanzu littafi sai dai ka siye shi akan intanet. Ko ka je YouTube, ko ka je Google, a nan ne, ko a Facebook ma, a nan muke zuba littattafai yanzu.
Wato idan na fahimta, har yanzu dai kana nan dai a cikin duniyar rubutu.
Har gobe ba mu daina rubutu ba.
Gaskiya ne, sai dai kawai wanda suka wataƙila masu wannan cigiyar, wanda suka saba su je su siya su tafi da shi gida su je su karanta ne, ba su san cewa an canza wancan salo ba.
Wannan gaskiya ne. Kuma abin da zai baka mamaki, har yanzu akwai masu buƙatar su dai su karanta a littafin. Ana zuwa kasuwar ana nema, to amma mu muna duba yanayin kasuwar ne. Tunda ba zai yiwu ka zo ka sa ƴan kuɗinka ka buga abin da kake tunanin kuma kuɗinka ba za su dawo ba.
To amma kamar a da lokacin da ake ta wannan abu, wanda da yawa sunanka shine a bakin mutane, kamar ya zo ya shafe kowane marubuci. A wancan lokacin kana iya rubuta littafi nawa ka fitar a wata guda?
Ai a wannan lokacin da muke buga littattafai, sai da muka kai matsayin da ba ma wai adadin littafi kaza zaka buga a lokaci kaza. Sai da muka kai cewa kamar a lokaci guda littafi na kamar kala biyar bakwai zai fito kasuwa. In aka saki na ɗai-ɗai, to zaka ga jama'a kawai jiran na bibbiyunsa suke yi.
Wato tuni sun karanta kawai suna jira.
Kawai jira ma suke yi.
Gaskiya ne.
To a yanzu ko fa ya abin yake?
Na
Wanda aka koma kan intanet.
Ai yanzu wato abin da yake faruwa, har yanzu jama'ar mu ba su waye da zuwa kan neman littafi a hanya irin wannan ta zamani da
Musamman kuma yanzu da ita kanta data ta yi tsada.
Yawwa, kuma magana ta gaskiya, akwai buƙatar a dinga wayar da jama'a akan abubuwan nan na zamani.
Gaskiya ne.
Yanzu misali, kamar ajiye maganar littafi, koma kan fim. Mutum miliyan nawa ne a Kano?
Gaskiya akwai yawa.
To amma za ka yi fim, ka kashe kuɗin, ka kashe kuɗi, ka yi miliyan 5, miliyan 10 ka yi fim. Idan ka sake shi yau ɗin nan, ka sake shi, sai ka ga wai mutum 2,000 ma ba za su kalla ba a ranar da ka sake.
A ba riba kenan.
To abin da yake faruwa, mutanen mu ba su waye da su je su sa data su ɗauko abu su kalla akan intanet ba. Wani abin da ya fi ganewa kawai je gurin masu turawa 'yan downloading, kawai ya bada ₦20, shi dai a tura mai fim ya kalla.
Gaskiya ne. Wanda kuma idan za a je a kalla a intanet ɗin nan, shine an ƙarfafa wa shi mai yin fim ɗin gwiwa, an kuma ba shi gudunmawa, ta nan ne kuma zai ƙara samun ƙwarin gwiwa ya ƙara yi.
To
Wato shi a wurin mai fim ba riba bane a gurinsa a je a kalla a wajen ɗan downloading.
Ba riba bane ba. Haka mu kanmu masu littafin yanzu da muke ɗorawa a YouTube ɗin, ka gane, har yanzu ma mutanen ba su yi wannan wayewar da za su dinga bin mu can suna karanta littattafan.
Gaskiya ne.
Saboda haka akwai ƙalubale mai yawa, akwai buƙatar abubuwa da dama da za a yi na wayar da kan jama'a da kuma jama'ar ya za a rage matsaloli na talauci da yake sawa mutane ma ba sa bin abu.
Ba sa bin abu.
Dan talauci ya bada gudunmawa akan rashin ci gaban harkokinmu na wannan fiƙira da Allah ya bamu.
Eh gaskiya, amma ni kamar a nawa ganin sai nake ganin ba ma iya talaucin bane ba, sai dai rashin fahimtar abu. Duba da cewa za ka ga ai online ba yi bane ba a yi. Za ka ga kullum mutanen mu da waya a hannunsu suna shiga a intanet. So sai dai ko ba su ankara ko ba su ba wannan ɓangaren muhimmanci bane, ko kuma rashin sabawa yasa ba sa ziyartar wannan shafukan su je su kalla.
Ba kala ban kalabu, me ake cewa kalmar take ne ta Hausa a ce?
Baka tari numfashi na ba.
Yawwa, abin da yake faruwa, akwai mutane masu waya Android, amma har yanzu maganar da nake gaya maka, ba kowa ne ma mai waya Android ɗin yake amfani da ita a yadda ya kamata ya amfani da ita ba. Ban sani ko ka fahimce ni ba. Ko a matasan da 'yan matan, inda suka fi ba da ƙarfin gwiwa shine irin su TikTok, ka gane ko, irin su Facebook,
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
irin su WhatsApp.
Gaskiya, duba da yanda za ka ga cewa ai duk irin abubuwa irin wa'annan za ka ga shafukan suna YouTube ne. Amma za ka ga wani da yawa za ka samu mutum 10 su ce ma ai su ba su damu da YouTube ba. Amma in Facebook ne, in WhatsApp ne, musamman WhatsApp wanda shi aka fi yi, wanda kuma za ka ga cewa ba a ɗora komai a kansa in ba dai fira da wasu abubuwa ba. Sai dai kuma ƙasashen da suka ci gaba su ne ko a status za ka ga suna kasuwanci da wasu abubuwa. Amma ba a mu nan yankin Afirka ba.
Wannan gaskiya. Kuma duk da hakan, ai idan ka tara manyan mutane, matasa, ka gane ko, tsofaffi da masu tasowa, har a yanzu fa waya bata yi yawan da ya kamata ba a ce ta kai, har yanzu bata kai ba.
Duk wannan yawan da aka yi.
Na rantse da Allah.
Za ka ga mutum ɗaya da waya huɗu a hannunsa.
Wallahi tallahi, har yanzu mutane ba su maida abin su ya bi zamanin yadda ya kamata abu ba.
To alhamdulillahi, Abdulaziz, zuwa yanzu wanda suke bibiyar mu za su gane cewa har yanzu dai kana cikin littafi a rubutu, baka bar shi ba kamar yadda wasu ke hasashe ko kuma suke dakon wannan abun a ransu cewa sun ma haƙura saboda babu kai. Amma sai dai ba wanda a yanzu za su gane hakan, baka bayyana musu cewa a ina ne za su samu wannan littattafan ka wanda a yanzu za a iya samu a intanet.
To Alhamdulillahi, a yanzu akwai manhaja ta YouTube kamar sama da guda uku ko huɗu ma wanda ana ɗora littattafai na. Insha Allahu idan mutum ya bibiyi kamar Madakin Gini TV da Hausawa One TV da sauransu dai, akwai su suna nan, zaka dinga ganin sababbin littattafan mu suna fitowa.
Gaskiya ne. To masha Allah, masu bibiyar mu da kallon mu, kun ji kamar yadda ya faɗa, wanda suke so su samu littattafansa akwai tasha ta Madakin Gini TV ko Madakin Gini TV da kuma Hausawa One TV. A irin wannan tashoshi za ku iya samun littattafansa domin cewa ku kawar da wancan tunani cewa Abdulaziz baya nan. To Abdulaziz, idan muka bar wannan ko muka koma ɓangaren shi kansa rubutun, wanda a yanzu rubutu Da yawa ana hanga cewa yana fuskantar wani barazana ko kuma ƙalubale wanda duniya ma tana so ta manta da shi, sakamakon irin tafiyar da ake yi babu ci gaba. Amma sai dai da yawa mun kasa gane cewa ina ne matsalar take, wajen marubutan ne, haɗin kai ne ba su da shi, ko kuma zamani ne ya manta da rubutu, ko kuma a'a, masu bibiyar rubutun ne. Shin wane irin ƙalubale yanzu harkar rubutu take fuskanta?
Wato na farko, abin da zan fara jan hankali masoya da kuma su marubuta har da ita gwamnati. Wannan yare namu mai albarka ne, yare na Hausa.
Gaskiya ne.
Kusan in ce maka duk duniya ba inda zaka je baka samu Bahaushe.
Kaf duniya.
Ko ina a Duk inda su surƙuƙi yake, inda baka taɓa tsammanin zaka ga Bahaushe, wallahi ka je zaka ga shi.
Ko ina mun shiga. Gaskiya ne.
To, na farko muna buƙatar gwamnati ta shigo ta tallafa wa wannan yare, a daɗa bunƙasa shi fiye da yadda ya bunƙasa a duniya.
Ta shiga cikin al'amarin.
Na biyu, marubuta, ba kawai zama za ku yi bacci ba, ba zama za ku yi ku ce wane yau kana rigima da wane ba, yau ya wane, dan me wane ya fi ka ɗaukaka? A'a, ya za a yi mu haɗa kai? Ka ga haɗin kan nan da kake gani shine tushe na ci gaban komai a duniya. Ko Turawa da kake gani sun ci gaba a harkokin Wallahi haɗin kan ne ya fara ba su nasara suka kai ga wannan gaci.
Haɗin kai gare su a cikin lamarin. Maimakon a yanzu za ka ga kowa ya yi gaban kansa ne kawai.
Suna da tsari, suna da plan, suna da ƙungiyoyi, suna da manya, suna da gwamnati, kowa ya shigo cikin al'amarin.
To amma a iya cewa idan abin da ya shafi ƙungiyoyi ne, kamar marubutan mu su ma na Hausa suna da ƙungiyoyi. Zaka ji kullum ƙungiyoyin ma kamar ƙaruwa suke yi. To ƙungiyar ga ta dai akwai ta, to amma ban san wane irin ƙungiya kake
Son zuciya ne yake shigowa cikin al'amarin, shi yasa ba a samun Jagoranci, shi yasa.
wajen jagorancin ita ƙungiyar kenan.
Sannan babban abin da zaka fara dubawa a ƙasar nan, wai menene yake kawo mana nakasu ne? Rashin kishi.
Gaskiya ne.
Ba ma kishin ƙasar, kanmu kawai muke kishi. Kullum tunaninmu me zaka samu.
Wato abin da mu za mu samu.
Kai me zaka samu personally kake tunanin?
Abin da kai zaka samu a karan kanka, ba ka duba abin da ya shafi al'ummar ka.
Ya zaka gina abin da ƴaƴanka, jikokinka, tattaɓa kunnenka nan gaba za su zo su mora.
Da sauran al'umma baki
Ba ma wannan tunanin. Kawai kullum kai ya za a yi ka samu kuɗi, kai ka tsira kai kaɗai, ka ci, ka sha, ka sa sutura, ka hau mota, ka gina gida, ka auri mace mai kyau, kai buƙatar ka ta biya.
To amma Abdulaziz, kamar a iya cewa wannan gaskiya babbar ƙalubale ne akan marubuta. Duba da cewa marubuta ana musu kallon malamai a cikin al'umma wanda suke aiki da ƙwaƙwalwarsu su raba hankali dare su kawo tunani mai kyau domin haska al'umma gobe mai kyau. To amma sai gashi su kuma cikin harkar su da suke yi sun kasa tsayawa su saita wa kansu rayuwa mai kyau, su fito da tsari. Duk da cewa kuma su ne a cikin rubuce-rubucen su suke kawo rayuwar da babu ita, su yo ta kuma da tsari. Kuma in an bi ta a rayuwar zahiri za a ga an yi nasara. To amma ya aka yi su suka kasa sama wa kansu wannan hanyar da za su yi nasara?
To alhamdulillahi, duk dai wannan magana muna yin ta ne akan abu guda ɗaya.
Har yanzu.
Eh, haɗin kan nan da nake ta gaya maka shine farko. Yanzu abin da zaka fara ɗauka, a cikin gidanku za ku taso kuna ƴan uwa, wani uwa ɗaya uba ɗaya, amma kai bai haɗu ba. To ya kake ganin kuma kai zai haɗu a unguwa? Ya kake ganin kai zai haɗu a jiha? Ya kake ganin kai zai haɗu a ƙasa gabaki ɗaya? Tun daga grassroots, daga cikin gida ma
an samu matsala. Gaskiya ne. Wato yanzu dai babbar matsalar harkar rubutu da marubuta rashin haɗin kai ne.
Ita ce matsala ta farko.
To tunda dai gashi matsalan ta samu, wane irin hanya kai kake ganin cewa in an bi za a iya samun mafita akan lamarin?
To magana ta gaskiya, shi gyara idan ana son sa sai fa an yi haƙuri, sai rai kuma ya ɓaci. Abinda nake so jama'a su fahimta a nan shine, idan ana so a yi gyara, na rantse da Allah sai mun koma ga Allah.
Gaskiya ne wannan.
Farkon abin da ɗan adam zai fara sawa a ransa, duk abin da zaka yi, kwatanta yin gaskiya. In an baka amana, kada ka ci.
Ka riƙe ta.
In zaka faɗi, ka faɗi gaskiya.
Komai ta Gaskiya ne.
Kar ka yi ƙarya. Iya waɗannan abubuwan muka riƙe, ba wai mu ba, ƙasar gaba ɗaya za ta dawo daidai.
Duk abubuwan da ake fama da su, wallahi za su tafi su zama tarihi.
Duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Muka je muka tattauna da Abdulaziz Wani ya pick up option.
To a masu bibiyar mu da kallon mu, duka duka a nan za mu yi mana stop.
Action.
To masu bibiyar mu da kallon mu, kun ji irin tattaunawa da muke da Abdulaziz Sani Madakin Gini, babban jarumi, fasihi kuma sarki na nahiyar Afirka baki ɗaya na marubuta ƙagaggun littattafai na abin da ya shafi yaƙe-yaƙe. To ga tattaunawar mu ta yi nisa, kuma za mu tafi mu ɗan tsahirta, alabashi idan muka dawo daga hutun gajeren lokaci sai mu ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum.